Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Taron ƙasashen Majalisar Ɗinkin Duniya da ke da ruwa da tsaki kan magance ɗumamar yanayi a birnin Dubai ya bar baya da ƙura ga tawagar Najeriya. Biyo bayan tura wakilai sama da mutum 1000 da Najeriya ta yi, ciki har da ɗaga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Mr. Seyi Tinubu. Gamayyar ƙungiyoyin fafutuka na mutanen Arewa NDA sun zargi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da shirya wata ƙullalliya domin kawo rudani da taɓarɓarewar yankin su, da nufin kada Arewan ta ci gaba da samun ƙarfin siyasa da zai kawo wa shugaban tasgaro game da burinsa a zaɓen 2027. Jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano ta tona asirin shirin da wasu korarrun 'ya'yan jam'iyyar da aka ɗauko haya ke yi na haɗa kai da su domin bayar da shaida kan cewa gwamna Abba Kabiru Yusuf ba ɗan jam'iyyar ba ne a lokacin zaɓe, kuma sanata Kwankwaso ma an kore shi daga cikin jam'iyyar. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bara dama. Taron ƙasashen Majalisar Ɗinkin Duniya da ke da ruwa da tsaki kan magance ɗumamar yanayi da ke yi wa duniya barazana karo na 28, wato COP28, wanda yanzu haka yake gudana a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa, ya bar baya da ƙura ga tawagar Najeriya. Biyo bayan zargin da ake na tura wakilai sama da mutum 1000 da gwamnatin Najeriya ta yi, waɗanda wasu 'yan ƙasa suka ba su fassara da taron tsintsiya ba shara, ciki har da ɗaga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Mr. Seyi Tinubu. Tun bayan zuwan wakilan Najeriya wancan taro da wakilcin kimanin mutane 1,411, ake ta cece kuce a tsakanin masu tsinkaye kan yadda Najeriya take a halin yanzu da kuma yadda ya kamata a ce ana tafiyar da ita ta fuskar shugabanci, musamman a wannan gaba da mahukunta ke cewa tattalin arzikin ƙasar ya fada cikin matsanancin hali, sai kuma ake ganin ayyukan shugabannin a zahiri ya saba da yanayin da suke cewa ƙasar tana ciki ta waccan fuska. Wasu masu hangen abin da kaje ya zo ma cewa suke yi a yawan mutanen da Najeriya ta tura wajen wancan taro ya kyautu a ce sun mamaye ko ina cikin lungu da sako na rukuni-rukunin masu ruwa da tsaki daga sauran ƙasashe da suke tattaunawa a wannan taro, domin a ji abin da Najeriya ta zo da shi don magance wannan matsala ta ɗumamar yanayi da ke yi wa ƙasashe da yawa barazana. Amma a cewar wakilin tashar talabijin ta Arise da yake can Dubai ɗin, ba a ga fuskokinsu da yawa a wajen taron ba, wanda hakan ke alamta cewa ta yiwu an yi musu alfarma ne ta shiga tawagar gwamnati, suka je suke shaƙatawa a masaukai na alfarma masu tsada da kuma wuraren sayayya da na yawon buɗe ido, suna cin abinci mai tsada duk a dukiyar talakawan Najeriya. Babban abin tattaunawa ma a wajen wasu 'yan Najeriya shine yadda aka ga ɗan shugaban ƙasar Mr. Seyi Tinubu a jerin wakilan da gwamnatin Najeriya ta tura wajen wancan taro, lamarin da ake kallo a matsayin wani shiri na ɓarnatar da kuɗaɗen talakawan ƙasa ba gaira ba dalili, saɓanin abin da shugaban ƙasa ke faɗe a kullum cewa yana jin raɗaɗin da talakawa suke ciki tun bayan janye tallafin man fetur, wanda a cewar Comrade Ishaq Gandun Albasa, zaren da ake ɗinkawa baki bai saje da kalar yadin da ake sakawa ba.
Idan kana maganar ɗumamar yanayi a halin da talakan Najeriya yake ciki, shine babban ɗumamar yanayi, saboda yanayi da ya samu kansa na talauci na kunci, amma kwatsam sai gashi shugaban ƙasa har ya amince da waɗannan mutanen sama da mutum 1,400 su tafi can. Kaga a nan sai baka shakku na cewa anya ko da gaske gwamnati ko shugaban ƙasa abin da yake faɗa na cewa yana jin raɗaɗin da talakawan Najeriya suke ji da gaske yake, kuma da gaske yake yana da zil ɗin ya fitar da al'umma daga halin da suke ciki. Duk mutanen nan fa da kaɗi ba kowanne sai ka sai masa tikiti, kowanne sai ka bashi makwanci, kowanne sai ka bashi wani allowance, alhalin al'umma suna cikin ƙangi na talauci da yunwa. Ka ɗebi waɗannan mutanen su tafi, babu wani abu da ya nuna cewa da gaske gwamnati tana jin raɗaɗin da talakawa suke ciki.
To wannan gwagwarmaya ta kuma mafi yawanci kullum sai dai a ji tana karewa a baki, kun nuna ba ku gamsu ba, amma ba a ganin mataki a ƙasa.
To ai da farko dole sai ka fito ka faɗa, al'umma sun yadda cewa ba wai kana ƙalubalantar gwamnati ba ne ko kuma a'a Dan baka ra'ayinta ko kuma a'a dan ba ai yankin ka ba ne. Al'umma su yadda cewa abin da policy din da gwamnati take kawowa shine yake cutar da al'umma, shine yake jefa ƙasar nan daga cikin halin da suke ciki. Sannan mataki na biyu kuma, idan al'umma sun gamsu, ai soja malamin kansa, babu yanda za a yi kullun duka yau duka gobe, talaka ya zauna a cikin halin matsi na kodoshe, ba zai yiwu ba.
Comrade Isha Gandun Albasa kenan, guda cikin matasan da ke tsinkaye tare da koke da muryar talakan Najeriya. Shin ko wannan motsi na gwamnati yana da wata illa ga tattalin arziki? Dr. Abdulsalam Muhammad Kani shine shugaban cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma FIDAC. Ya ba wa kowane gauta amsar wannan tambaya.
Shugabannin Najeriya ba sa izinantuwa, domin wannan abin ya nuna almubazzaranci ne da dukiyar al'ummar Najeriya, domin mutane sama da 1,000 kowanne sai ka sai mai tikitet ɗin jirgi zuwa da dawa, kowanne sai ka ba shi kuɗin hotel ɗin da zai zauna, kowanne sai ka ba shi kuɗin abincin da zai ci, kowannensu in ya dawo sai ka ɗauki DTA, abin da ake cewa duty and tour allowance, ka ɗauka ka ba shi. Kuma a wannan yanayin da ƙasar nan take tsi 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 cewa ba mu da kuɗaɗen shiga, kaga dai shekarar da za a shiga Najeriya za ta biya bashin sama da tiriliyan 8, za kuma a ciyo bashin sama da tiriliyan 7. So a taƙaice abin da muke faɗa, wannan abun ba wani abu da yake nunawa illa irin almubazzaranci. Kuma abin takaici, da muka ɗauki ƙunshin sunayen mutanen sai muka ga hadda sunan ɗan gidan shugaban ƙasa. Kaga wannan ma zai iya nuna maka kawai an zuba waɗansu mutane 'yan abiyarima a sha kiɗa.
Man ba kwa ji cewar yawan jama'ar da wata ƙasa ta tura zai iya tasirantuwa wajen alfanun abin da za ta iya samuwa ba?
To ai idan ka kalla mu abin da muke ta faɗa ma ɗan uwa rana, an jima ana yin ruwa ƙasa tana shanyewa. Tsohuwar gwamnatin da ta gabata mun taɓa shiri da kai mun tattauna adadin fitarsa da ya yi, amma in ka kalli adadin fitar da aka yi, ka kalli alfanun da Najeriya ta samu ɗin, kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu. Kaga dai ko shugaban ƙasa Amerika in zai tafiya ai ba sa wuce mutane 30. So gaskiya muna da yaƙini wannan abin ba abin da yake nunawa illa almubazzaranci, ba abin da yake nunawa illa ɗabi'ar shugabannin Najeriya na fifita kuɗaɗen tafikar da gwamnati maimakon kuɗaɗen aiwatar da manya-manyan ayyuka.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma FIDAC. To amma cikin wata sanarwar manema labarai da mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yada labaran Temitope Ajayi ya fitar, gwamnati ta ce wannan muhawara da ake yi abu ne da ba a buƙatar sa, kuma alama ce ta cewa wasu daga cikin mutanen ƙasa sun jahilci yadda wannan taro yake. Mr. Ajayi cikin sanarwar ya ce la'akari da iya sunan wannan taro, duk mai hankali ya san cewa akwai ɓangarori daban-daban na mutanen ƙasa da za su so halarta, kama daga ƙungiyoyin sa kai da waɗanda ba na gwamnati ba da kuma cibiyoyin ƙwararru a fannin muhalli da ɗumamar yanayi da kuma masu zuba jari, wanda hakan ya ƙara fito da taken taron da ya kasance gamayyar masu ruwa da tsaki. A da haka ba wai duk mutanen Najeriya da suka je ne wakilan da gwamnati ta tura ko ta ɗauki nauyinsu ba. Kuma sanarwar ta ƙara da cewa kasancewar Najeriya ƙasa mafi girma a Afirka, mafi tumbatsa a fagen tattalin arziki, kuma wacce take da rawar takawa mafi girma a fannin matakan kare kai daga ɗumamar yanayi, ba abin mamaki ba ne don mutanen da suka je wajen taron daga Najeriya sun fi na kowace ƙasa yawa a nahiyar Afirka. Wannan cece kuce dai yana zuwa ne a gabar da gwamnatin shugaba Tinubu ke shan suka daga wasu gamayyar ƙungiyoyin Arewa, waɗanda suke zargin shugaban ƙasar da shirya wa yankin Arewan ƙullaliya domin ƙasar yankin ta fuskar siyasa, tattalin arziki da zamantakewa, ta yadda ƙarfin yankin zai dakushe don gudun kada ya zame masa barazana a game da burinsa na sake tsayawa takara a shekara ta 2027 kenan. Gamayyar ƙungiyoyin na NDA, Northern Democratic Alliance, cikin wata sanarwa da suka fitar a ƙarshen makon jiya a Kaduna mai ɗauke da sa hannun shugabansu Malam Hamisu Abdullahi Gombe da sakataren sa Mr. Joshua Danjuma, sun ce manufar wannan kullun ƙarƙashin ƙasa da suka gano shugaba Tinubu na yi shine domin a ƙasar yankin Arewa, kuma ya kyautu dukkanin shugabanni na yankin su farga su ɗauki matakin gaggawa kan wannan lamari.
Haɗakar ƙawancen 'yan fafutukar suka ce wasu matakai da ake ɗauka da hannun gwamnati domin kashe siyasar wasu ƙusoshin yankin irin su tsohon gwamnan Kaduna wato Malam Nasiru El Rufa'i da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar da Sanata Danjuma Goje da kuma Ahmad Sani Yarima duka alama ce ta shirya wa yankin wata kutungwila saboda ana so siyasar su ta yi barci. A don haka dole ne yanzu su haɗe kansu waje guda domin yin aiki tare da nufin ceto al'ummar Arewa. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaban ƙasa ya gano rashin farin jininsa ne a ƙasar nan, musamman ma a yankin Arewa, shi yasa ma yake son ƙwace iko da wasu manyan jihohin yankin, wanda tuni ya fara ta yadda gwamnatin APC ke amfani da kotuna wajen ƙwace mulkin jihohi irin su Zamfara, Kano da kuma jihar Filato, wanda kuma muddin shugabannin yankin ba su taka wa lamarin birki ba, to akwai yiwuwar a game da matsalar da ba a yi tsammani ba. Wannan labari dai yana da alakar kai tsaye ne da zancen yadda shari'a ke kayawa a kotunan ɗaukaka ƙara, wadda kamar yadda aka sani ba sabon abu ba ne cewa ɓangarori daban-daban na mutanen ƙasa suna da damuwa ko zargin cewa gwamnatin APC ta haɗe kai ne da fannin shari'a ana ƙoƙarin ƙasar ƙarfin jam'iyyun hamayya a Najeriya. Jam'iyyar NNPP a Kano ta ce yanzu haka ma akwai waɗanda aka kora daga jam'iyyar, waɗanda a yanzu aka ɗauko su sojojin haya domin su bayar da shaidar cewa gwamna Abba Kabiru Yusuf ba ɗan jam'iyyar ba ne a lokacin da aka yi zaɓe, kuma shi ma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar ta kore shi. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Ladipo Johnson a madadin kwamitin zartarwar jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin shugaban riko Honorable Abba Ali Kawu ta ce waɗannan korarrun 'yan jam'iyya da aka ɗauko sojojin haya ana shirin sanya su su yi taron manema labarai domin gogawa waɗannan jagorori kashin kaji. Sanarwar ta ce matsayin jam'iyyar NNPP tana mai bayar da tabbacin cewa gwamna Abba Kabiru Yusuf halattaccen ɗan jam'iyyar NNPP ne, kuma a matsayin jam'iyya muna da yaƙini da kyakkyawan zaton kotun koli za ta yi adalci a cikin wannan lamari. Shin ko mabiya APC suna da abin faɗe kan wannan lamari da a kullum ke ƙara zafafa? Ga Sale Kala Kawo kususan akan yadda ake zargin gwamnatin da ɗaukar sojojin haya domin ƙarawa da ɓansu makuba.
Wannan abin da 'yan Kwankwasiya suke, musamman zanga-zanga nan da suke, ya kamata i daina baiwa mutane mamaki a ciki. Na farko dai akwai ƙarfin gwamnati kuma akwai kayan aiki na gwamnati a hannunsu. A Kano yanzu duk mutumin da suke so su sa aiki zai iya musu, kowane ne shi, in dai ana iya biya da kuɗi a yi aiki, za a iya biya da kuɗi a yi aikin kowane irin aiki ne.
Amma idan wanda yake bibiyar tarihin Kwankwasiya ai ya san ba sai da kuɗi ba, suna da dakaru da ke fitowa su kare martabarsu.
To a dakarun nasu suna da lauyoyin da suka kai guda 200 a matsayinsu na dakarun Kwankwasiya, lauyoyi guda 200. Shi kuma lauya a kasuwa yake.
Ka manta da irin gangamin da suke tun ma gabanin a ce su ne da nasara a zaɓe.
Ai wannan daban, yanzu kuma daban. Yanzu ba wanda zai musu aiki ba tare da sun ɗauki kuɗi sun bashi ba, domin mafi yawa daga cikin 'yan Kwankwasiyar yanzu kuka suke ba a taimake su ba. Menene taimako? Suna so masu jari a ba su, masu aikin yi a ba su. Haka lauya kowane iri ne, ko da gida ɗaya kuka fito da shi, in dai akan harkar sana'arsa ce ta shari'a, sai ka biya shi zai maka.
Amma ka manta da lauyoyin da suke zuwa su ce su gaskiya kawai za su kare ba don a biya su ba.
To ai ko in gaskiya za su kare, ba za su kare Kwankwasiya ba, domin na farko dai mu ba mu muka hana Abba ije i cike fom ɗinsa a matsayinsa na zama ɗan jam'iyya ba, kuma zaluncin kamar yadda suke faɗa irin namu ba ne ya hana mu bar Abba ije mazaɓarsa kuma i kai INEC a lokacin da ya kamata i kai INEC saƙon da ya kamata i kai, ya zama tabbataccen ɗan jam'iyyar NNPP ba.
Gusawar Sale Kalakawan shugaban APC Media Forum a Kano, sai kuma ga Alhajiji na Goda wanda ya shigo ɗauke da tambihi kan nagartar mulki ta gwamnan su Abba Kabir Yusuf, musamman ma dai bisa yadda ya fitar da 'yan fansho kunya.
Wannan abin farin ciki ne, abin jin daɗi. Muna yi wa gwamnatinsa addu'a da gwamnatinmu. Allah ya tsare mana ita. Wannan abin da mai girma gwamna yake yi horo ne na mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, goga kasan hanya. Shi isa ko da yaushe idan mai girma gwamnan jihar Kano ya faɗi magana muke cewa sami'ina wa adana, domin mun tabbatar da cewa da ikon Allah da yaddarsa zai tabbatar da ya cika alkawari saboda amanarsa da gaskiyarsa da tsoron Allah. Kuma a nan za mu yi amfani da wannan dama mu sake kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, 'yan kwangila wanda suka yi na baya na ciyar da 'ya'yanmu da jikokinmu a makarantun kwana da makarantu na je kaka dawo, sun yi kwangiloli. To a gwamnatin Ganduje da ta shige bata tsinana musu komai ba, bata taimake su ba, bata biya su hakkokinsu ba. Wasu sun rasu, wasu suna gadon asibiti, wasu kuma suna nan paralyze ta kama su. To mun tabbatar da cewa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana jin wannan koke, na tabbatar da cewa zai ce su ma a yi list ɗinsu gaba ɗayansu ya sallame su saboda tausayinsa.
Alhajiji na Goda kenan, hadimi ga gwamna Abba Kabiru Yusuf a fannin yaɗa labarai. Sai dai kuma a yayin da suke godiya ga gwamna kan nagartar aiki, shi kuwa madugun 'yan hamayya a jam'iyyar APC Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya ce zargin da ake yi wa gwamnatinsa a baya cewar su ne suke kwashe-kwashe, yanzu ga gaskiya nan ta fara bayyana kanta cewar kulɓace ke yin barna ana cewa jaɓace.
Gashi ta tabbata su ne masu ɗiban kayan mutane, su ne masu ɗiban kuri'a, su ne masu zuwa su ba da wani abu a gyara abin da aka yi hukunci dan a samu rudani a appeal. To kaga duk waɗannan abu ya tabbata a kansu domin ga shaida. Shi wanda aka kama a matsa shi, ba shi kaɗai yake yi ba, akwai manya, banda manyan waɗanda suke da kariya, to manya za su fito a haɗa a kore su baki ɗaya, domin shi da aka cafke shi ya faɗi ga wanda ya sa shi, kuma babba ne, yana ɗaya daga cikin babban mai mukami a gidan gwamnati, kusan shi ne ma na biyu bayan mataimakin gwamna da sakataren gwamnati. Yana da kyau a matsa shi faɗi sunan kowaye wannan babban da kuma sauran waɗanda suke ciki. Wannan ita ce abin da ya kamata shi Abba ya yi, amma duk wani ya kama ko an dakata wannan duk ba mu yarda da wannan ba. Gaskiya ta fito, ƙarya kuma ta baya, kuma gaskiya dama irin waɗannan abubuwan mun san cewar gaskiya za ta yi halinta.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, jigon siyasa a jam'iyyar APC mai hamayya a Kano. Ko da a makon jiya akwai wani lauya da yake kare jam'iyyar APC da kalamansa suka karaɗe shafukan sada zumunta, yana mai cewa rusau da gwamnatin Abba Gida Gida ta yi wanda na Isra'ila a Gaza ya fi shi tsafta shine ya janyo mata karɓar wannan mummunan sakamako. A wannan rana shi ma wannan lauya ya fara karɓar nasa martanin daga bakin mabiya gwamnatin NNPP irin su Jamilu Indabawa.
Ai shi rusau an yi alkawari kafin a kafa wannan gwamnatin, sai da aka gaya wa talakawa cewa lallai za a kwato musu abin da waccan tsohuwar gwamnati ta karɓe a hannunsu.
Shi maganar da ya ce wai mutanen da suke a waɗannan gurare ba a ba su wani notice ba na cewar za a zo a yi musu, kawai katsaham cikin dare suka waye gari an zo an rurrushe, kuma sannan kayayyakin da suke aje an samu wasu suna ta ɗebewa.
Kai ɗan al'ummar jihar Kano da kai ɗebabbiya ka je ka karɓi abin da ba naka ba, ba kuma haƙƙin a siyar ba, abu ne na wanda wato mutum miliyan 20 za su mora, aka siyarwa da mutum uku. Ka gaya mun wannan adalci ne? Idan kai misali da Daula Hotel, kakka manta an mai da shi annex ne na wata jami'a a jihar Kano, ana amfana, ana zuwa ai karatu, ai ilimi, ai research a gurin nan. Aka zo aka saka gireda aka dinga balle rodi lamba 30 irin wanda ake yin wannan gadojin da shi. Yanzu ka je ka kalli Hajj Camp, wuri ne wanda da Najeriya da Chadi da Niger da Burkina suke wato ainihin zuwa su sauka su yi aikin haji a gurin, daban ɗakuna da makarantu da ake koyar da wato tasarifi na yadda za ka yi aikin haji. Nan aka kai gireda aka baje ta, aka kori mutanen, sannan aka je aka saka musu barkonan tsohuwa. Akwai rusau ɗin da ya fi wannan?
Matashi Jamilu Indabawa kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a Kano. Kuma hamayyar na ƙara ƙamari ne a gabar da wasu hadiman jam'iyyar babu abin da suka dukufa da yi illa ci gaba da hidimtawa jama'a a fannin tallafin sana'o'in dogaro da kai da kuma horar da mata da matasa, wanda a 'yan kwanakin nan muka ji ƙaddamar da cibiyar ɗabbaka ilimin na'urar kwamfuta a ƙaramar hukumar Birni daga gidauniyar nan ta Munzali Abubakar Dambazau, har ma shi Munzali Dambazau ɗin yake ƙarin haske akan dalilai na faɗaɗa irin wannan ayyukan jin ƙai.
Duba da ita wannan ƙaramar hukumar Birni, ƙaramar hukumar mu ce, kuma musamman wannan mazaɓa ta Jakara, muna da zil ko kuma kishi na cewa mu ga abubuwan da zai inganta harkar ilimi, abin da ya shafi harkar sana'o'i da dai sauransu. To sai muka ga ya kamata mu faɗaɗa irin wannan abubuwa na harkar abin da ya shafi gyaran makarantu da kuma ba da tallafin karatun ma, musamman yara ƙanana da ake ɗinka musu uniform da littattafai da bencina da ake yi. Wannan ya sa muka zaɓi wannan makaranta ta Jakara a matsayin ta tana cikin unguwarmu ta Muskwani, ko in ce Dambazau. To shi yasa muka zaɓe ta, muka ga ya kamata a gyara wannan waje na computer lab, wanda tun a baya mai girma ɗan majalisar tarayya ya yi, Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, aka yi abandon ɗinsu, wasu suka lalace, muka sa aka gyara, aka tabbatar da komai yanzu yana yi. Ko a yanzu za a zo zuwa a yi jarrabawa a wannan waje.
Honorable Munzali Abubakar Dambazau kenan, shugaban gidauniyar tallafawa mabukata ta Munzali Dambazau a karamar hukumar Birni. Wannan ɗauki na gidauniyar na zuwa ne a gabar da muka jiyo wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a majalisar tarayya, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, yana yin wasu kalamai yayin buɗe aikin wasu hanyoyi guda uku, biyu a Rano, ɗaya a Kibiya, a matsayin ɗan ba ta ci gaba da sauke amanar wakilci.
A ruwan da aka samu bara waccan, Allah ya sauka mana da ibtila'i a wannan hanya, waɗanda suke wannan Garuruwa sun ga lokacin da muka zo muka zazzaga domin mu gane ma idonmu irin ta'adi da kuma barna da ruwa ya yi mana. Allah cikin ikonsa, wannan titi mun zaga mun gani. Wannan titi, idan mutane ba su manta ba, a shekaru da suka dan wuce ne na sanadiyya aka zo aka shimfiɗa wannan titi tun daga Ƙarfi ya to Bunkure, ya zo Rano, ya wuce Kibiya, ya wuce Sumaila, ya zo ta mahaifa ta Rurum, daga nan ya to Tiga. Wannan yasa nake ɗaukar wannan hanya kamar hanyar Turakin Rano. Kun san dama kullum abin da Turakin Rano yake cewa, ina hanyar da ta gagara, ina aikin da ake ganin ba zai yiwu ba.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, wakilin Rano, Kibiya da Bunkure a majalisar tarayya. Haka shi ma wakilin Kano ta Tsakiya a zauren majalisar dattijai, Sanata Rufa'i Sani Hanga, yake ta karɓar yabo daga mutanen mazaɓinsa tun bayan ƙaddamar da aikin tallafawa marasa lafiya, kamar yadda Muktar Garba Intini ke shaidawa duniya.
Akwai wani bawan Allah bai da lafiya, bai da yanda zai, dattijan arziki ya biya mai kuɗin aiki, ana nan za a mai. Sannan medical approve da muke ta faɗa za a yi, wasu suna ƙarya ne, kullum Intini zai ce kaza. To yanzu Allah ya tabbatar mana an fara da Garin Malam, an kawo ƙwararrun likitoci jajirtas waɗanda za su kalle ka suna fara'a, yanda ka san abokinka haka za su yi treating ɗinka, ba kyara ba kyama. Sannan kuma sanata ya ware kuɗi, bayan an baka magani kyauta kuma a baka kuɗin jinya. Wannan shine amfanin tura jajirtacce, saboda ba zan manta ba, akwai lokacin da na je gaida sanata da ƙaramar sallah, ya ce abin da yake mai ciwo ya ji mutum yana magana a rediyo yana neman tallafin magani. In Allah ya in dai aiki yakan kama, wannan abin ya kautu. Mun ga alama gashi an ɗauko hanya, alhamdulillah. Sannan mu gaya jama'ar jihar Kano, mu especially malamai waɗanda suke wa Abba addu'a, sun ce in gaya wa sanata saƙon su ya je, an kai musu saƙo, kowa ya ansa, kuma sun ce za su linka addu'a su.
Honorable Muktar Garba Intini kenan, sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga a Kano ta Tsakiya. Da yake mun zo gabar hidimtawa jama'a da 'yan siyasa ke yi, shi ma Honorable Suyudi Nasiru Ziyara na Sumaila ya fara shan yabo daga wasu magoya baya tun bayan kaddamar da aikin wata gada a kogin Hatsayi da ke mazaɓar Fajewa ta karamar hukumar Takai, wanda a cewar matashi Isa Mai Fadama, mai kamar zuwa dai shi akan aika.
Ya kai musu wannan aiki, kuma za a fara aiki, ko in ce an fara aiki da yardar Allah cikin wannan sati, kuma za a tabbatar da wannan aiki.
Amma kai ka je ka gani da idonka?
Eh, na je na gani da idona, dan ni dan garin ne, dan ƙauyen ne, kuma a shekaru 24 da aka yi ba taɓa samun wani cikin 'yan siyasa ko kuma wani babban mutum da ya zo yi ƙoƙarin yin wannan aiki ba sai shi a wannan karan.
Wani irin alfanu aikin zai yi wa jama'ar yankin?
Alfanun da zai yi, zai samar musu da hanyoyi don bunƙasa kasuwancin su, domin kogin idan aka yi ruwa ba damar wanda yake can ya tsallako, ba damar wanda yake nan ya tsallaka. To zai bunƙasa musu kasuwancin su, hanyoyin tafiye-tafiyen su da dai sauran abubuwa da yawa gaba ɗaya.
Amma a ina ya samu kuɗin to da ya zo ya aikin, tunda ai bai ci zaɓen ba, ballantana a ce ya samu approval daga gwamnati?
Eh, to ai shi mutum ne ɗan kasuwa, yana da sana'arsa ta yi daman, ba ya dogara da iya siyasa ne ko kuma in ce ya dogara akan siyasa ne ba. Kuma jajircewarsa da kuma son ganin cewa mutane sun samu sauƙi a rayuwa shi ya saka har ya iya cire kuɗinsa ya wannan aikin duk da ba mulki a hannun shi.
Matashi Isa Mai Fadama Fajewa kenan daga yankin Takai da Sumaila. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jihar Jigawa domin jin wainar da ake toyawa, musamman akan zargi da ya fara ƙarfafa akan gwamnatin Ɗan Moɗi wajen naɗa mutanen da suka yi wa jam'iyyarsa zagon ƙasa a zaɓe. Amma kafin haka bari mu ɗauki kalaman Murtala Habibu, tsohon soja wanda ya zo daga ƙungiyar tsofaffin sojoji, cike da mamakin jin takwarorinsa a shirin Barka da Hantsi na ɓata wa abokanan takararsu suna akan zaɓen shugabanni da suke shirin gudanarwa a wannan ƙungiya.
Ba mu ji daɗin abin da ya faɗa a kan waɗanda zai gada ba, da kuma ƙazafin da iwa Musa cewa wani ne ituro shi, alhalin shi kuma ina tsaye ne da kafarsa.
To amma menene laifin an ce wani ne ya turo wani?
Eh, laifin shine ya zame musu abin suka. Kuma mu ba ma so mu yi na faɗa da Navy da Air Force da Army duk yan uwan juna ne, bai kamata a ce an samu wani yana shiga haƙƙin wani daga ciki ba. Mu wannan abu muna yi ne don zaman lafiya, kuma muna kira ga su shugabanni na jiha da su tabbatar da cewa wannan muka tsaye takarar nan mai Musa, su Musa Tamburawa, ba wai mun ɗauko shi ne akan son zuciyarmu ba ne, sai da muka gwada shi, muka ga irin ci gaban da ya kawo a garinsu, muka ga ci gaban da ya kawo a local government nasu, sannan muke so i ciyar da mu a gaba a wannan jiha tamu. Su cancanta ma da basu ba shine basu shiga cikin ƙungiyar ba, su in za a bi criteria ma na ƙungiya basu ma rajista, bai kamata ma a zaɓe su ko su zaɓa ba.
Murtala Habibu tsohon soja kenan daga ƙungiyar tsofaffin sojoji na Nigerian Legion. Daga siyasar tsofaffin sojoji sai kuma mu leƙa jihar Jigawa, wadda muka karɓi bakuncin Attahiru Ibrahim Laraba, yana ƙalubalantar gwamnatin Malam Umar Namadi Dan Modi da ɗauko mutanen da suka yi wa jam'iyya zagon ƙasa yana ba su mukamai, bayan kuma waɗanda aka ci gari da su an bar su da tagumi.
Akwai mutanen da a ƙaramar hukumar Gagarawa ba ma 'yan jam'iyyar APC ba ne, 'yan antifati ne, bisi jam'iyyar APC ba, 'yan jam'iyyar PDP ne, domin umarnin da suka bayar a kamfen a fito a zaɓi jam'iyyar PDP a kada ɗan motsi. Yau wa'annan mutanen su ne mutanen da aka ɗauko aka ba su mukaman advisors. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, akwai mutane a ƙaramar hukumar Gagarawa wanda suka wahalta wa tafiyar nan, suka fito ba dare ba rana, suka kare maka mutum. Yau amma a ce a zo a ɗebo mutanen da ba 'yan jam'iyyar APC ba ne, bisi jam'iyyar ba, 'yan antifati ne. Kai bari in gaya maka, ƙarshe ma a cikin wa'annan mutanen shugaban jam'iyyar APC na Gagarawa ya shiga ya lawa kamfen, ɗaya daga cikin wanda mai girma gwamna ya naɗa su advisors a yanzu shine ya ba da umarnin aka yi masa atile. Wannan wata irin siyasa ne?
Ka faɗi kowane ne.
Ba maganan na faɗa ba, gwamnati ta san me muke nufi. Su 'yan ƙaramar hukumar Gagara in aka je aka bincike sun san ina muka dosa kuma sun san da su.
Matashi Attahiru Ibrahim Laraba kenan, ɗan siyasa daga jihar Jigawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.